سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi na Annabi Rahama a gidan wannan talabijin na Wisal Hausa Talabijin, insha Allahu tabaraka wa ta'ala a yau za mu ci gaba kamar yadda muka saba. A darasin wanda ya gabata mun yi bayanin cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya kaddara ya auri na Khadija radiyallahu anha, kuma sun yi zamantakewa mai kyau da ainihin fahimtar juna irin wanda ake kyautata zaton samu a tsakanin ma'aurata guda biyu, bi ma'ana namiji da mace. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana zuwa kogon Hira, inda yake samu ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi tunani akan waɗansu al'amura dangane da abin da ya shafi addini. Kuma a wancan lokaci Nana Khadija ta kasance tana amfani da dukiyarta wajen taimakawa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, takan shirya masa guzuri na musamman wanda yake tafiya da shi kogon Hira. Idan ya je wannan kogo, wato ba zai dawo ba sai idan guzurin nan ya ƙare. Kuma idan guzurin ya ƙare ya dawo cikin birnin Makka ya ci gaba da gudanar da waɗansu harkoki na yau da kullum kamar yadda aka saba, sai kuma ta sake shirya masa wani guzuri na musamman wanda zai sake zuwa wannan kogo domin saboda tunani akan halittun Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma al'amuran addini. To a cikin wannan kogo ne kwatsam wata rana sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibril. Wannan shine farkon annabci. Bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibril wanda yake shine shugaban mala'iku gaba ɗaya.
Kuma mala'iku halitta ce ta Allah wanda Allah ta'ala ya halicce su daga haske, kamar yadda manzon Allah ya karantar da mu cewa annabi Adam an halicce shi daga turbaya, mala'iku kuma Allah ya halicce su daga ainihin haske. Kuma waɗannan mala'iku suna da yawa, ba sa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da Allah ya musu umarni wato shi suke aikatawa. Ba wanda ya san yawansu sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa zikra lil bashar. Saboda haka babu wanda ya san yawan mala'ikun Allah sai shi Allah shi kadai. To shugabansu shine mala'ika Jibril, wanda yake yana da fuffuke ɗaya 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 har guda 600. Amma sauran mala'iku wani yana da guda biyu, wani yana da guda uku, wani yana da guda huɗu, wani yana da gwargwadon yadda Allah tabaraka wa ta'ala wato ya halitta masa. Kamar yadda Allah ya ce wali ajnihatin masna wa sulasa wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha. Waɗansu suna da biyu, waɗansu suna da uku, waɗansu suna da huɗu, waɗansu kuma wato akwai ƙari fiye da ainihin huɗu ko kuma ƙasa da haka. Saboda haka mala'ika Jibril shine ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kogon Hira. Kamar yadda ya tabbata a cikin ingantaccen hadisi, mala'ika yana zuwa ya zo da wani abu mai kama da darduma ko kuma ainihin kafet wanda yake mai laushi. Da ya zo sai ya sanya manzon Allah a ciki, ya kunsa shi a ciki. Da ya kunsa shi a ciki sai ya matse shi. Manzo Allah da kansa yake cewa wannan matse wanda aka yi masa sai da ya wahala, wato ya ji hankalinsa ya tashi, domin saboda ya takuru kaman ransa zai fita. To lokacin da mala'ika Jibrilu ya sake manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce masa ikra, ya ce ka yi karatu. Sai manzo Allah ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Domin saboda rana tsaka kawai an zo an ce wa manzon Allah ya karatu, alhali shi bai karanta komai ba kafin wannan lokaci. Bai zauna a wajen wani malami wanda ya karantar da shi ba, babu wani littafi wanda yake karantawa kamar yadda ayin Qur'ani ta yi bayani. To kuma gashi mala'ika ya zo ya matse shi, ya sake shi, ya ce masa ya karatu. Yasa manzo Allah ya ce ma ana bi qari, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Sai mala'ika din ya sake matse manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato karo na biyu. Manzo Allah da kansa yayi bayanin cewa wannan matse wanda aka yi masa wato sai da ya wahala ƙwarai da gaske, domin saboda matsewan ta dame shi ainu. Bayan mala'ika ya sassauta ya sake shi, sai ya ce masa ikra, ya ce ka yi karatu. Manzo Allah ya sake ba da amsa da cewa ma ana bi qari, ya ce ni ba mai karatu ba ne, bi ma'ana ni ban iya karatu ba, ko kuma me zan karanta. Sai da suka yi haka sau ɗaya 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 har sau uku, wato sau ɗaya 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 har sau uku tare da manzo Allah. To shi yasa da manzon Allah ya san wani abu na abin da ya shafi karatu, wato ko da wani irin karatu ne da ya faɗa. Amma manzon rahama bai san wani abu na wani karatu wanda yake gefe ba, saboda da kansa yana cewa na hannu qaumun ummiyya, ya ce mu mutane ne waɗanda suke ummiyai, la naqra'u wa la naktub, ba ma karatu, bi ma'ana ba mu iya karatu ba kuma ba mu iya rubutu ba. Saboda haka mafiya yawa daga cikinsu a wancan lokaci Larabawa ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Sai gashi kwatsan kuma Allah ta'ala ya ba da fiyayyen littafi wanda yake kunshe da ilimi iri daban-daban da hikimomi iri daban-daban wa ainihin ɗaya daga cikin waɗannan Larabawa shine Annabi Muhammad manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka waɗannan matakai guda uku da mala'ika Jibrilu ya bi, ya ta matse manzo Allah. A na farko ya ce ya karatu, manzo Allah ya ce bai iya karatu ba. Ya sake matse shi na biyu ya ce ka yi karatu, manzo Allah ya ce bai iya karatu ba. Sannan a na uku ma ya sake matse shi ya ce ka yi karatu, ya ce ban iya karatu ba. To ya yi kyakkyawan shimfiɗa ne cewa zai faɗa masa karatun da ake so ya riƙe har zuwa wato ƙarshen duniya, bi ma'ana har zuwa barinsa duniya da kuma har zuwa wato ƙarewan al'ummarsa, ƙarewan duniya kenan gaba ɗaya. To idan aka faɗa masa wannan ko zai yi ƙoƙari ya kiyaye. Shi yasa wala Allah yana daga cikin hikiman da yasa wato aka ba shi wahala kenan da farko, don ya fahimci muhimmancin abin da za a faɗa masa don ya riƙe ba zai manta ba har abada. Yasa malamai da dama suke cewa wato wajen neman ilimi sai an yi haƙuri. Idan an yi haƙuri an danne zuciya, sannan za a iya wato samun ilimi mai yawa mai albarka, kuma ilimin zai zauna ba za a yi wasa da shi ba. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadu ustadin wa tul zamani. Saboda haka sai an samu haƙuri daga cikin abubuwan da suke tabbatar da karatu da ilimi. Kamar yanzu yadda aka wahala Wato aka wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama domin za a bashi wani darasi na musamman wanda har abada ba zai manta ba. Shi yasa Yahya ibn Abi Kathir yake cewa duk wanda yake tsammanin zai samu ilimi ba tare da wahala ba, to hakika wannan bai kamata ma a lissafa shi a cikin masu hankali ba. Bi ma'ana baya daga cikin masu hankali, akwai alamar rashin hankali a tare da shi. Yasa in dai ilimi ne na addini da kuma ilimi na ainihin sana'a na zamani, to dole sai mutum ya wahala, sai ya yi haƙuri. Idan ya yi haƙuri ya wahala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar masa da abin da wato ya samu na ainihin ilimi. Wannan shine yake cikin hikiman dalilin da ya sa mala'ika Jibril ya matse manzo Allah har sau uku kenan ya sake shi. Da ya sake shi a na uku sai ya ce, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sai ya faɗa masa waɗannan ayoyi guda biyar. Kuma yana faɗa masa waɗannan ayoyi guda biyar shikenan sai ya ɓace. Maza Allah bai sake ganin mala'ika Jibrilu ba a wannan lokaci. Kuma an faɗa masa waɗannan ayoyi guda biyar, sai manzo Allah ya ta maimaita waɗannan ayoyi guda biyar. Saboda me? Saboda yana gudun kada a zo a sake tambayansa ya manta wani abu a ciki ko ya manta ayoyin, a sake matse shi ya sake wahala kamar yadda ya wahala a can baya har sau uku. Saboda haka manzo Allah sai ya ta maimaita waɗannan ayoyi guda biyar. Waɗannan su ne ayoyi na farko waɗanda suka fara sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wannan bayani shi yake tabbatar da farkon annabci na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Domin akwai bambanci tsakanin annabci da manzanci. To farkon annabci kenan. Nan gaba kuma za mu samu bayani dangane da farkon manzanci. Shi yasa malamai suke bayanin cewa abinda ake nufi da annabci shine bawan Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, wanda zai ba shi saƙonni iri-iri domin ya yi aiki da waɗannan saƙonni ɗin. Idan ya yi aiki da waɗannan saƙonni a karan kansa, to lalle wannan ya zamo wato annabin Allah wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi. Shi kaɗansa zai yi aiki da shi ba tare da ya sanar da kowa ba. In aka ce ya sanar da wani, to an shiga layin manzanci kenan. Amma idan abin ya tsaya a kansa shi kaɗai, to an tsaya a matsayin annabci kenan. Saboda haka kowane annabi kafin ya zamo manzo, to sai an ba shi annabci. Amma wato kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba, kamar yadda da dama daga cikin malaman tauhidi suke yin bayani. To a wannan lokaci aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da waɗannan ayoyi guda biyar wanda yake tabbatar da annabcinsa. Zuwan mala'ika da yi da wannan wahayi, bi ma'ana saƙo na musamman daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala a gaggauce a cikin ƙanƙanin lokaci, wato wannan shine wahayi. To wannan shi yake tabbatar da lalle Allah ya zaɓi Muhammad bin Abdullah ya zamo annabin rahama na ƙarshe kuma manzon Allah na ƙarshe, kamar yadda za mu samu ƙarin bayani. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aka bashi waɗannan ayoyi, manzo Allah ya ta maimaitawa, to sai ya fito daga kogon Hira wato babu shiri, ya kamo hanya domin ya dawo gida. To malamai da dama suka ce yana da muhimmanci kafin a wuce wannan gaba a yi bayanin abin da ayoyin nan suka kunsa, kuma waɗannan ayoyi menene babban abin da suke karantarwa. To da farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. An ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi karatu, wato iqra, kayi karatu. To wannan umarni da aka yi masa na yin karatu, babban abin da zai zo a cikin kwakwalwan kowane mai tunani shine lalle manzon Allah ya yi karatu domin neman sanin yadda zai bauta wa Ubangijinsa. Wannan ya dace da ayan da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Lalle ka sani babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Domin saboda sai an yi karatu sa'an nan za a fahimci tauhidin uluhiyya, kuma sai an yi karatu za a fahimci tauhidin rububiyya, sa'an nan sai an yi karatu za a fahimci tauhidul asma'i wa sifat, sannan sai an yi karatu za a fahimci ainihin tauhidi na yin biyayya wa manzon Allah ko wa saƙon Allah ko yin aiki da Alkur'ani.
Idan ba a yi karatu ba za a san waɗannan abubuwa ba, kuma ba za a san muhimmancinsu ba. Don haka ikra da aka ce wa manzon Allah ka yi karatu, to wannan shi yake tabbatar da cewa lallai wannan addini na musulunci to ba a yin sadaka, kuma manzon Allah ko manzon rahama, annabi rahama, ba zai yi wannan addini da ka ba. Wato dole ne ya nemi ilimin sanin yadda zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Bi ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala da sunansa zai yi karatu. Duk abin da mutum zai yi, zai yi bismillah da sunan Allah. Mutum zai yi karatu, bismillah da sunan Allah. Mutum zai rufe littafi, bismillah da sunan Allah. Mutum zai fara wani aiki, bismillah da sunan Allah. Duk wani abu wanda yake akwai alheri a ciki, to a fara shi da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma har ila yau wannan yana gwada cewa ko da sana'a ce, idan mutum zai nemi ilimin sana'a din, zai nemi iliminta, to ya nema bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka wanda ya halitta, wanda ya halicci kowa da komai. Saboda haka sana'a za ka karanta engineering, bismillah da sunan Allah. Za ka karanta abin da ya shafi likitanci, bismillah da sunan Allah. Za ka karanta abin da ya shafi watsa labarai, bismillah da sunan Allah. Bi ma'ana duk abin da za ka yi ka fara da sunan Allah, kamar yadda aka yi umarni wa manzon rahama cewa ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sa'annan kuma sai aya ta biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙarin bayani dangane da ubangijin da za a bauta masa shi kadai, wanda za a yi karatu da sunansa, wanda za a nemi sanin yadda za a bauta masa kafin a nemi sanin kuma yadda za a gudanar da rayuwa. Sai ya ce allazi wato khalaqal insana min alaq, Allah wanda ya halicci ɗan adam wato daga gudan jini. Ya halicci ɗan adam daga gudan jini. Al-insan shine ɗan adam. ‘Ya'yan annabi Adam gaba ɗaya waɗannan ana kiransu unas, mai ma'ana anasiyya, wato jama'a ko mutane, wanda yake abin nan mufrad nasa za mu iya ɗaukan shine insan, duk da kasancewa annas shine jama'a masu yawa. Sannan insan za mu ce mutum guda ɗaya kenan. To khalaqal insana min alaq, ya halicci ɗan adam wato mutum daga gudan jini. Asalin halittan ɗan adam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam daga turbaya, sannan kuma ya halicci annabi Isa alaihi salam daga ikonsa, sa'annan kuma ya halicci sauran mutane asalinsu daga maniyi. Sai dai maniyi idan ya shiga cikin mahaifa, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan misla dhalik, thumma yakunu mudghatan misla dhalik. Wato farko zai kasance maniyi ne na kwanaki 40, sa'an nan ya zama gudan jini na kwana 40, sa'an nan ya zama tsoka na kwanaki 40, sa'an nan daga nan a hura masa rai ko a sa masa kashi a zazzana shi bisa tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. To a cikin wannan aya ta biyu ana tabbatar mana da cewa Allah shine yake ikon komai da kowa, shi ya halicci komai da kowa, kuma daga cikin halittu waɗanda suke abin mamaki akwai ɗan adam. To ana sanar da manzon Allah cewa ya yi karatu da sunan Ubangiji wanda ya halitta, ya halicci ɗan adam daga gudan jini, don yana daga cikin ɗaya daga cikin nau'o'in sinadaran da aka haɗa aka halicci ɗan adam da su, shine khalaqal insana min alaq. Sannan kuma bayan nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci ɗan adam sai kuma ya sanar da shi abin da bai sani ba, shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Kai karatu har ila yau. Wannan takrar ne a matsayin ta'akidi, ana ƙarfafa wa annabi da duk wanda ya yi imani da annabin rahma cewa ya yi karatu, lalle Ubangiji mai karimci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake ba da ni'ima na ainihin ilimi, kamar yadda Allah shi yake ba da ni'ima na arziki, Allah shi yake ba da ni'ima na ainihin ɗaukaka. Saboda haka wa haddis wala haraj, waɗannan suna nan da yawa. Shi yasa aka ce ikra wa rabbukal akram, ka yi karatu da sunan Ubangijinka, ka nemi taimakonsa, domin Ubangiji ya fi kowa karanci, shine duk abin da ka nema a wajensa zai baka. To ana sanar da manzon Allah wannan a farkon annabci ko sako na annabci da aka fara saukar masa, shine ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam, wanda ya sanar da alƙalami. Wannan alƙalami shine halittan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a farkon duniya. Sannan aka ce wa wannan alƙalami ka rubuta duk abin da zai kasance a duniya tun daga farkon duniya har ƙarshe, sai ya rubuta.
Shine wanda alƙalamin da Allah ya rantsuwa da shi a cikin Alkur'ani, nun wal qalami wama yasturun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce nun wal qalami, ina rantsuwa da alƙalami, wama yasturun, da abin da suke rubutawa da wannan alƙalami, ko abin da mala'iku suka rubuta, ko abin da kowa yake rubutawa na abin da ya shafi ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da wannan. Ubangiji ta'ala yana da iko, yana da dama ya rantse da kowane irin abu, amma ɗan adam kai baka yi saka rantse da kowa ba sai da Allah. Maza Allah ya ce man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai rantsuwa ya rantsuwa da Allah. Amma Ubangiji shi yana da dama ya rantse da kowane irin halittansa a duniya, tunda nasa ne, komi nasa ne, kowa ma nasa ne. Don haka Allah ta'ala shi ya sanar da alƙalami abin da zai rubuta. Wannan yana gwada cikakken ikon Allah. Alƙalami baya da jini, alƙalami baya motsi. Wato alƙalami wannan na bayaro ko na fensil ko kuma wanda za a ɗauko tsilla a ce an fere, ko kara wanda za a fere a rinka rubutu da shi, wannan bai da jini kuma baya motsi kuma bai da rai. Amma kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi abubuwa da dama. Sa'an nan kuma ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Kowa ya san akan haifi ɗan adam bai san komai ba, bai san ma wanda ta haife shi ba, bai san mahaifiyarsa ba, bai san mahaifinsa ba, bai san ƴan uwansa ba, bai san komai ba. To amma kuma a kwana a tashi shikenan sai kaga yana yin wayo, zai gane mahaifiyarsa, zai gane babansa, zai gane yayansa, zai gane ainihin kanwansa ko kaninsa, zai gane ƴan uwansa, zai gane makwabtansa da sauran jama'a gaba ɗaya. Kuma zai bambanta tsakanin ɗan adam da dabba, sannan zai bambanta tsakanin concrete abu da abubuwa masu motsi ko masu rai ko wani abu makamancin wannan. Har lokacin da za a zo a sa shi a makaranta ya fahimci karatu, ya fahimci rubutu. Idan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tarba wa garinsa nono ne, sannan ya samu ilimi, ya tara ilimi mai yawa. To waɗannan ayoyi guda biyar abubuwan da suka kunsa kenan. Kuma babban jigon abin da waɗannan ayoyi suke karantar da mu ko ake gwada wa manzo Allah a farkon annabci shine ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ainihin wato ya zaburar da shi don ya tashi, akwai ilimin da zai bashi, ilimin da zai kasance mai muhimmanci mai albarka, shine Alkur'ani. Saboda haka waɗannan ayoyi guda biyar a cikin Suratul Alaq su ne farkon ayoyin da suka fara saukawa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah da ya tattaro waɗannan ayoyi daga kogon Hira sai ya kamo hanya ya dawo cikin birnin Makka, wato wajen iyalinsa Nana Khadija. Amma ya zo a tsorace ƙwarai da gaske, ya zo a rikice. Shine ya mata bayanin cewa ga abin da ya faru, wato wata halitta ta zo ta matse shi sau uku tana ce masa ikra, wato ya yi karatu. Shi kuma yana ce shi ba mai karatu ba ne. Amma a na uku da aka sake shi aka karantar da shi waɗannan ayoyi guda biyar, wato cikin Suratul Alaq, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To manzo Allah da ya kwashe wannan labari ya faɗa wa matarsa Khadija radiyallahu anha, sai ta ce to ka kwantar da hankalinka. Ya ce a inni akhafu ala nafsi, lallai ina jin tsoro ƙwarai da gaske, don saboda ban san me zai faru ba. Saboda manzo Allah yana tunanin ko wani abu ne na ɗauki na hauka, ba mamaki aljani ne ko aljanu ne suke neman su rikita masa al'amari, tunda inda yake zuwa kogo ne shi kadai kuma a cikin can saman dutse, saboda haka za a iya samun matsala. Mai yiwa shi manzo Allah yana jin tsoro kada abin ya kasance taɓin hankali ne ko hauka ko rikita al'amari ko wani abu makamancin wannan. Shine da ya faɗa wa Nana Khadija haka, sai Nana Khadija ta ce a'a, ta ce kalla la yukhzika Allahu abada, wato har abada Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kunyatar da kai ba, Allah ba zai tozarta ka ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Saboda me? Nana Khadija ta ambaci dalilai guda biyar, dalilin da yasa take ganin Allah ba zai kaskantar da manzon Allah ko ya wulaƙanta shi ko ya tabar da shi ba. Ta ce me? Ta ce lalle manzon Allah innaka latasilu rahim, lalle kai ɗin nan kana sadar da zumunci, na farko kenan. Sannan na biyu, wa tahmilul kalla, kana ɗaukan nauyi na mutane daban-daban. Sa'annan abu na uku, wa taksibul ma'dum, sannan wanda baya da shi wato kana masa tufafi, kana taimakonsa, kana agaza masa. Sannan wa tuqrid, sa'annan kana ɗaukan nauyin baƙi idan sun zo, kana tallafa musu, kana rarrashin su, kana ba su mafaka. Sannan kuma wato inu ala nawa'ibil haqq, kuma duk wani abu idan ya faru kana ba da gudumawa, kana taimako. Ta ce saboda waɗannan abubuwa wato Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kunyata ka ba. Lalle hakika Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi dacen mata. Nana Khadija wato dattijuwa ce, kuma mace ce mai tunani da hikima ƙwarai da gaske. Irin wannan ne ake son kowane mai gida ya yi dace, bi ma'ana ya samu matan da idan a waje an rikita shi, ya shigo cikin gida a kwantar masa da hankali. Kamar yadda wani abu gashi ya rikita manzon Allah a waje, amma da ya shigo wajen Nana Khadija sai ta kwantar masa da hankali, ta ce kalla la yukhzika Allahu abada, har abada Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kunyata ka ba, Allah ba zai tozarta ka ba. To irin waɗannan mata ake so, ba a waje a rikita ka ka shigo cikin gida a rikita ka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wato wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wanda ya kamata a lura da su, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ya halitta muku matayenku da gare ku domin ku samu kwanciyar hankali, wato litaskunu ilaiha, domin ku samu kwanciyar hankali zuwa gare ta. Duk mutumin da ya auri mace, to idan an rikita shi a waje ko an tada masa hankali, in ya koma gida to zai samu natsuwa da kwanciyar hankali, kamar yadda manzon rahama ya samu wannan a wajen Nana Khadija radiyallahu anha. To irin waɗannan mata ake so. Kuma har ila yau Nana Khadija ta ambaci waɗansu abubuwa waɗanda suke, wato idan mutum ya ɗauki kowane guda ɗaya daga ciki yana aikatawa, to hakika Allah Tabaraka wa ta'ala zai kalle shi da idon rahama, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake shi, Allah ba zai wulaƙanta shi a duniya ba, Allah ba zai kaskantar da shi gobe lahira ba. Ya kasance mutum yana sadar da zumunci, domin zumunci abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzo Allah ya tabbatar a cikin hadisi cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci Ar-Rahim, sai ya ce to ke ainihin zumunci na halicce ki, duk wanda ya sadar da ke to zan sadar da shi, duk wanda ya yanke ki to zan yanke da shi kwata-kwata gaba ɗaya. Saboda haka shi yasa zumunci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk wanda yake sadar da zumunci, Allah zai sanya albarka cikin rayuwarsa, Allah zai ƙara masa rayuwa, Allah zai ƙara masa ainihin arziki, Allah zai buɗa masa ya samu kwanciyar hankali duniya da lahira. Sa'annan kuma duk mutumin da yake ɗaukan nauyi, mutumin da ya zo da abu wanda ba zai iya ɗaukan nauyi ba shi ya ɗauka, wannan yana gwada kyakkyawan shugabanci da jagoranci kenan. Daman shugabanni babban abin da ake so su rinka ɗaukawa shine su ɗauki ainihin alkal, abin da wani ba zai iya ba su kuma sai su taimaka. To wannan shine shugabanci. Amma idan aka wayi gari shugabanni suka kasance daga su sai 'ya'yansu sun zama ramin kura, to lalle wannan ba hali ne na annabi rahama ba, ba kuma hali ne na manzon rahama ba. Tun kafin manzon Allah aiko shi ya zama annabi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi mai ɗaukan nauyi ne. Shi yasa Nana Khadija take cewa tun da kana ɗaukan nauyi, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kunyata ka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tozarta ka ba. Sa'annan abu na uku, maza Allah ya kasance duk wanda baya da shi yana agaza masa, bi ma'ana wanda bai da abinci ya bashi abin da ya sawwaka. Ya saluna kama za yunfiqun, suna tambayan ka menene za su bayar, qulil afwa, ka ce abin da ya rage. Idan ka samu ka yi buƙata, abin da ya rage ka ba da wanda baya da shi. Abin sawa ne, abinci ne, wajen zama ne, abin masarufi ne na yau da kullum. To matukan mutum yana ɗaukan irin wannan, wato yana taimakon mutane da ire-iren waɗannan abubuwa, to Allah ba zai kunyata shi duniya da lahira ba, kamar yadda Nana Khadija ta yi ishara wa manzon Allah a cikin wannan zance. Sa'annan kuma manzon Allah ya kasance yana girmama baki, wato wata dai kana girmama ainihin baki, kana ba su abinci. Alkira shine abincin da ake yi domin baki. Idan mutum ya samu bako ibn sabil, saboda haka ya taimaka masa, ya bashi abinci, ya bashi ainihin mafaka, ya yi haka domin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ma yana daga cikin halaye ko ɗabi'u na manzon Allah tun kafin a turo shi ya zamo annabi. Yasa Nana Khadija take cewa in dai kana wannan, to Allah ba zai kunyata ka ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tozarta ka ba. Sannan a ƙarshe daga cikin kalmomin da ta rarrashi manzon Allah da shi shine ta ce manzon Allah ya kasance duk wani abu idan ya taso na al'umma to yakan yi participating a ciki, yakan taimaka. To tunda kuwa yana taimakawa, ba wanda yake kushe shi da keɓancewa waje guda, ba wanda yake zarginsa da cewa shi ya yi watsi da mutanensa. To hakika wannan ma Allah ba zai kunyata shi duniya da lahira ba. Akwai yarjejeniya da aka yi na daban-daban, wato tun kafin wato manzo Allah a bashi ainihin annabci, a saukar masa da waɗannan ayoyi guda biyar. Lokacin da aka zo aka yi yarjejeniya na ainihin alfudul, shine wato ko kuma alfujar, Wani yaƙe-yaƙe, waɗansu yaƙe-yaƙe da waɗansu hayaniyan da aka samu a zamanin jahiliya, manzo Allah ya yi participating wajen ainihin kwato wa mai haƙƙi haƙƙi, kuma duk wanda ya zalunci za a taimaka wajen kwato abin da ya zalunci a kuma hana shi zaluncin nan gaba da sauran waɗansu abubuwa makamantan wannan. To da Nana Khadija ta faɗa wa manzon Allah wannan magana, shine manzon Allah ya sami ƙarfin gwiwa kuma hankalinsa ya kwanta. Gashi dai an ba shi ayoyi guda biyar a cikin suratul Alaq yana ta maimaita su, sannan kuma ya zo gida ya gwada fargabansa, matarsa ta kwantar masa da hankali, ta faɗi waɗansu kyawawa daga cikin sifofinsa cewa Allah ba zai kunyata shi ba, sai kuma ta ɗauke shi ta kai shi wajen ɗan uwanta wanda ake kiransa Waraka bin Naufal, wato shine Warka ɗan Naufal, ta kai shi wajen shi wannan bawan Allah Waraka. Wato ya kasance mutum ne wanda yake balarabe ne, amma kuma ya shiga nasaranci, ya karanta Attaura, ya karanta Linjila, saboda haka yana da ilimi na wancan zamani ɗin, shi wayayye ne tunda yana da ilimin littafin Allah. Shine suka je wajensa aka yi masa bayani. To lokacin da suka je, sai Nana Khadija, tunda ɗan uwanta ne Waraka, ta ce manzon Allah wato yayi bayani, kuma ta ce mashi wannan bawan Allah, wannan ainihin ɗan uwana ne, wato mai gidana ne ya maka bayanin halin da ya samu kansa a ciki. Shine manzon Allah ya faɗa wa Waraka cewa kaji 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 abin da ya faru. Wani mala'ika ya zo wato ya faɗa mini, ko kuma wata halitta ta zo, tunda a lokacin manzon Allah bai san cewa wanda ya zo wajensa mala'ika ne kowa ne ba ne, amma da ya faɗa wa Waraka cewa ga abin da ya faru, kaji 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 kaza, kuma an bani waɗansu wato abun nan kalmomi guda biyar ya karanta masa. Buɗan bakin Waraka sai ya ce hazan namus, ya ce ai wannan wato mala'ika ne na musamman mai daraja wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance yana saukar da shi ga Annabi Musa, bi ma'ana annabawan Allah, Annabi Musa, Annabi Isa da sauran annabawa. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, lallai wannan saƙo ne daga wajen Allah mahalicci, wato ya zaɓe ka ɗaya daga cikin annabawansa waɗanda suke masu daraja. Kuma a lokacin Waraka ya yi wata magana, ya ce lallai wato da lokacin da za ka zo ka karantar da mutane mu fahimci abubuwan da suke gudana, to lallai za a samu matsala, kuma a lokacin da ina nan zan taimaka maka hakikanin taimakawa, saboda duk wanda ya zo da irin waɗannan abubuwa to sai an fince shi da ainihin matsaloli iri daban-daban. Manzo Allah ya ce mutane na za su kore ni daga garin nan, za su fitar da ni. Ya ce ƙwarai kuwa za su fitar da kai, amma idan ina nan a lokacin zan taimaka maka don ka zo da gaskiya. Shi ma ya daɗa ƙarfafa shi. Kenan manzo Allah sai ya dawo gida ya ci gaba da gudanar da abubuwa na ainihin annabci. Wato tunda Allah ta'ala ya riga ya zaɓe shi ya zama annabi, to yanzu duk abubuwan da zai gudanar kuma na annabci kenan, kafin ya sake komawa kogon Hira, kuma abin da zai faru karo na biyu ya sake faruwa, wanda shine za mu yi bayani a darasinmu na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.